Nahiyar Afirka ta kwashe tsawon ƙarnaku ana zub da jini, al'ummar nahiyar na shan baƙar wahala yayin da ake sace albarkatunsu. A yanzu kuma nahiyar na cewa azabar ta isa haka a faɗin nahiyar. Shuwagabanni na ci gaba da ɗaga muryoyinsu, inda suke neman a amince da laifukan da Turawa suka aikata wa al'ummar a lokacin mulkin mallaka, a yi hukunci a kuma biya diyya. A wani muhimmin taro da aka yi a ƙasar Algeria, jakadu sun haɗu inda suka tura wani ƙuduri da ake kira da Calling for Justice, wato kira ga yin adalci tare da biyan diyya ga al'ummar nahiyar Afirka da illar mulkin mallaka ya shafa. Ministan harkokin wajen ƙasar Algeria, Ahmad Attaf, ya isar da wani saƙo da ya girgiza taron, yana mai cewa nahiyar Afirka na da 'yancin neman diyya da miyagun laifukan da Turawan mulkin mallaka suka aikata wa al'ummar Afirka. Sannan ya ƙara da cewa biyan diyyan ba sadaka ba ce ko yin alfarma, face yin abin da ya dace. Ƙasashen Turai sun kwashe tsawon shekaru suna ɗiban albarkatun Afirka kamar su lu'u-lu'u, zinare, ƙofa, lithium da dai sauransu. Kuma suna yin hakan ne yawanci ta hanyar tada tarzoma, su saci tiriliyoyin daloli, yayin da al'ummar Afirka ke ci gaba da dawwama a cikin talauci. Har yau har gobe kayayyakin tarihi da al'adu na ƙasashen Afirka da aka sata na ci gaba da zama a gidajen tarihi a ƙasashen Turai, nesa da mutanen da ke da iko da su. Zaɓar ƙasar Algeria da aka yi kuma a matsayin wajen taron na da dalili, saboda ƙasar ta sha baƙar wahalar mulkin mallakar ƙasar Faransa, azabtarwa, kisan gilla da ƙona ƙauyakun dubbannin mutanen da suka rasa rayukansu a yayin yaƙin neman 'yanci. Daga shekarar 1954 zuwa 1962, Minista Attaf ya ce ƙasar Algeria na ci gaba da zama wata alama na ainihi abin da mulkin mallaka ke nufi. Ya kuma yi nuni da yammacin Sahara, yana mai kiransu da dandalin mulkin mallaka na ƙasashen Afirka. Ya buƙaci al'ummar duniya su martaba 'yancinsu na yin abubuwan da suka ga ya dace da su, ba iya nahiyar Afirka ba, har da yankin Caribbean. Kiranye-kiranye ma makamancin wannan na ƙara tashi. Sun buƙaci da a ba su haƙuri, a dawo masu da kayayyakin da aka sata na tarihi da kuma biyan su diyya ga tsawon ƙarnuka na bautatarwa da dokoki na yin mulkin mallaka ya haifar. Don haka nahiyar Afirka na ci gaba da ɗaga murya da kuma kiranye-kiranye na ƙaruwa, kuma nan ba da jimawa ba duniya za ta ba da amsa ga waɗannan muhimman tambayan: yaushe ne za a yi adalci ga miyagun laifukan 'yan mulkin mallaka? Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Idan wannan karan shine karan ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share. Idan kuma a Facebook ko a TikTok kuke kallon mu, ku daure ku yi following ɗinmu, ku yi liking.